Cewa duk zuri'ar Sarki Kano Ibrahim Dabo a cikin wannan zamani da muke yanzu muke a raye, babu wanda Allah ya baiwa irinsa. Kuma suna ganin wasu suna jin haushi cewa mai nisa za a ce ya fi kowa. To akwai Sharif Ujudud da ya zo nan Kano lokacin Sarki Kano Alhaji Abdullahi Bayero, sai ya yi wa Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero addu'a, sannan kuma ya ce Allah ya sa Ciroma ya fika. Sai ya ga fuskar Sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero ta canja. Ran sarki ya daɗe, me yasa na ga fuskar ka ta canja? Sai ya ce abin da yasa na faɗi wannan, idan ya zama Ciroma bai fika ba, ko wanda zai gaje ka bai fika ba, to wannan abin zai lalace kuma za a ƙwace shi. Amma idan ya zama cewa ya fika, to ba wanda ya sai ƙwace. Kuma idan muka koma tarihi, abin da Ibn Khaldun yake faɗa cewa mutane suna kafa daula daga lokacin da ba su da komai. Idan suka kafa su yi ƙarfi, sai su fara lalacewa, saboda wanda za a ba su abin nan a hannunsu ba za su iya rikewa ba, su daɗi suka sani. They have become indolent. Kamar yadda kwanan nan a sarkin wannan UAE yake faɗa, ɗan Sheikh Rashid Maktoum, yake cewa ga yadda suka taso shekara 50 ba su da komai. To amma shi ya tabbata wanda za su biyo musu baya za su lalace, ba za su yi komai ba. To gashi mun ga wannan abin zahiri a Kano ba tare da bata lokaci ba. Mun gani yadda tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya lalata masarautar Kano, ya gutsutsura ta, ya nada, ya yi masarautu wanda mun sha faɗa cewa ba su da tushe a tarihi, tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya zo ya wannan abin da zai yi, to ya cire ma Sarki Sunusi, ya yi abin da ya ga dama. To amma Allah cikin ikonsa, saboda Allah ya wa Sarki Sunusi ƙarfin arziki, ya tafi kuma ya dawo. Mutane suna cewa ba zai tafi ba, ba wanda zai tafi ya dawo, Allah ya dawo da shi. Kamar yadda Hasken Fada yake faɗa yanzu a fada, suna cewa jika ba zai sarki ba, kayan sarki. Sun ce in wanda ya tafi ba zai dawo, ka dawo. To wannan duk yana daga cikin irin ƙarfin arzikin da Allah ya yi wa Sarki Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake ba kowane ne yake da irin wannan ba. To ashe kaga dole a ce a cikin wannan zuri'a, a sanin mu ba mu san wani ba, ba wanda ya yi shi. Sannan magana ta biyu, Allah ya sani cewa a wannan zamanin ba za ka iya taɓuka komai ba in baka da ilimin boko, kuma ba za ka samu jagoranci a cikin al'umma idan baka da ilimin addini. To tun daga Sarkin Kano Ibrahim Dabo ba wanda ya haɗa wannan biyu, mutum ya zama cewa yana da ilimin boko kuma yana da ilimin addini. To Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya haɗa wannan, wanda ya zama cewa yanzu a arewacin Najeriya babu wani sarki da zai iya yin abin da zai iya yi na ilimin addini, ya karanta huɗuba extempore, wato ya karanta huɗuba da ka wani lokacin. To kaga wasu sarakunan ma ba za ma su iya karbuta musu sunansu da Larabci, ba za su iya karanta ba. To wannan shine lalacewa da aka samu a cikin daular Usmaniya. To sai ga Allah ya kawo wani wanda yake ya haɗa boko, ya haɗa addini. Kuma ilimin addinin da ya yi shi ba taka haye ba ne, ya yi ilimin addini tun daga yadda ake farawa, kuma ya karatun soro a wurin malamai, wanda yake duk wanda ya san malamai a Kano, idan ka san Malam Mahmud Umar, limamin Yola, to ka san cewa yana daga cikin manyan malaman Kano. Kuma Sarki Kano Muhammadu Sanusi ya yi karatu a wurinsa, ya karanta Tufa, ya karanta Muktasar. Kuma kafin ya wannan duk ya yi sauran ƙananan littattafai a wurin malamai, ya yi a wurin kakansa wanda yake Grand Kadi, Allah ya ji kansa, Malam Kuliya. To saboda haka kaga ya haɗa biyu, shi ba karatun Islamiyya ya ba kamar yadda wasu ke son suna. To saboda haka a wannan fannin kaga Allah ya sa shi ya shirya ya zo ya sarauta Kano. Sai magana aiki, wanda yake kowa ya san cewa ya yi aiki na banki, kuma da ya yi aikin bankin nan ya kai ƙarshe. Sannan duk Najeriya, tun da aka yi Najeriya, ba wanda ya gwamnan banki ya yi abin da ya irinsa, babu shi har zuwa yau.
Saboda ya kawo abubuwan da ba taɓa yi ba. Na farko, misali biyu kacal, da idan banki zai mutu, shikenan, duk wanda yake da kuɗi a banki ya rasa. Amma shi ya fito da tsarin AMCON, wanda yake idan kana da kuɗi, gwamnati ta suke ba su suka mutane ba su yi asarar kuɗinsu ba. Kuma da Sarki Sunusi ba wanda ya wannan, kuma ba za ka yi ba sai kana da ƙwaƙwalwa. Na biyu, ya zo ya kawo, an yi ta gwagwarmaya yadda za a kawo banki wanda baya karɓar ruwa. Shi ya tabbatar da wannan har aka samu license. Yanzu gashi an yi Jaiz, an yi Lotus, an yi Taj, an yi Alternative ne, ga sanan dai duk ana ta yi. To daga kansa aka fara wannan. To saboda haka kaga ashe mutum ne wanda yake da gogewa. Sannan magana ta huɗu, shi yana daga cikin mutanen da suke tun da Allah ya bashi wannan baiwar, mutane duk a duniya sun yarda cewa mutum ne wanda yake zai ba da gudunmawa. Ba wai inda ka shiga kawai a ce kai ka gaji abu, abin da ba sa so a faɗa. Wani shi ba shi abin da zai ce sai dai ce na gada. Saboda haka abin da zai yi ba wani abu da zai ƙara. To shi ko Allah ya taimake shi, yana adding value, abin da Turawa suka ce, duk inda ya shiga sai ya ƙara wani abu. Saboda haka ko lokacin da ya zo ya zama sarkin Kano, ya yi ƙoƙarin yadda za a gyara tsarin shari'a, wato a kawo shari'a ta Malikiya, a rubuta ta shari'ar iyali. Kuma aka yi wannan har aka yi ta ƙoƙari aka tara malamai. Ba wai magana ta musu ba, a magana ta ilimi aka yi a nan garin. Har mutanen Nijar suka ce wannan abin da ya a Kano muna bukatarsa. Saboda haka aka tara masa mutane, duk malamai da sarakuna na Nijar. Ya tafi har can ya musu bayanin wannan. To ganin wannan, duniya ma gaba ɗaya ta yadda da al'amuransa, har aka bashi ya zama cewa yana cikin Sustainable Development Advocates na United Nations. Kuma a wannan dalilin irin wannan tsarin da ya fito da tsarin wanda babu shi a Afirka, shi ya fara yi, na cewa za a koyar da, za a nuna malamai dabarun ilimi, malamai miliyan 1. To saboda haka mutumin da Allah ya bashi wannan baiwa, ya zama har wasu suna faɗa a kudancin Najeriya cewa me yake damun mutanen arewa, ya zama cewa duk mu abin da yake na alheri sai mun yaƙe shi. To shi yasa ya zama gashi nan yana da wannan alherai, amma saboda wasu mutane su kuma ba alherin suke so ga al'umma ba, sai zan ba abin da yake gabansu sai dai su yaƙe shi. To wannan shine matsalar. Kuma yana da makiya kala-kala, banda masu son sarauta da wanda suke su harkarsu tattalin arziki ne irin ta sarki, sai sun tabbatar da shi. To amma Allah, tun da Allah ne kuma yana yin abin da ya ga dama, duk abin da aka ce ba zai yi ba yana tabbata da ikon Allah. Kuma Allah ya sake dawo da shi. To saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ci gaba da gode wa Allah, kuma mu ci gaba da yin addu'a cewa duk wani alheri Allah ya tabbatar mana da shi a wannan ƙasa tamu. Kuma mutanen da suke nufin mu da sharri, suna zaton cewa za a yi wata rigima, to Allah ya mana maganin su. Saboda haka mun gode Allah, kuma mun gode wa duk mutanen da suka yi ƙoƙari na tabbatar da Allah ya dawo mana da shi. Allah ya sake tabbatar da mu akan dukkan alheri. Alhamdulillah, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.